Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 23 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da waɗannan kalamai masu daɗi da ya mata ya mamaye ta har ya ɗan rage mata kwancin zuciya, sannan ya miƙe ya dire mata ledoji guda biyu yana yi mata sallama. Hankalin daga baki ɗaya yana kan ledojin hannunsa, ba wanda ya dire mata ba. Har ya juya zai fice ya ji muryarta tana cewa, adalcin kenan, ka ajiye min leda guda biyu ka kai mata guda uku. Waiwaiwaye yana duban ta, ya murmushi yana jinjina rigimar Jamila. Bai ce komai ba illa matsowa da ya gabanta ya buɗe ledojin hannunsa guda biyu, yana nuna mata leda ɗaya na ɗauke da leda ɗaya na ɗauke da gasassun kaji da kuma tsire da balango, ɗayar kuma ɗauke da yogurt da drinks da ice cream. Sai lokacin ya magana, duk waɗannan abubuwan da kika gani akwai su a taki ledar. Ledar da ban saka miki ba kuma bari ki gani. Har zo wuya take domin ganin me ke cikin ledar. Tana lekawa idanuwan da suka ci karo da audugar mata. Wani murmushin daɗi ne ya sabuce mata, ruhinta ya haskaka. Ashe ma amaryar ta sa off take. Dama bakin cikin da ya cika zuciyarta kenan, abin da take masa ruwa gashi zai samu a bagas. Amma yanzu ta san zai dan kwana biyu. Kamal ya murmushi ganin ta yi shiru ya ce, kin gani dai ko? Na san ke dai a irin wannan lokacin ba kya buƙatar wannan abun, kuma na san kina da su a cikin gidan nan. Jamila ce ta dake tana shakar hanci ta wani taɓe baki, sai ma ta janyo ledar kazarta ta gyara zama ta fara yaga tana kaiwa baki tana limshe idanuwa. Ran ta fari kal kamar ba zai angwance ba. Shi kan binta da kallo yana murmushi kafin ya kada kai ya sake yi mata sallama. Ya taka a sanyaye ya bar ɗakin. Lokacin Jamila sai bin shi da harara take yi ta kasan ido. Lokacin da ya shigo ɓangare na, ya jima a tsaye cikin falon da tunaninnika barkatai cikin zuciyarsa. Duk da zuciyar makare take da tsantsar farin ciki da murnar samun muradinta. Zai iya tsalle ya buga kafa akan cewa babu wani ƙirji da ya wadata da hasken farin ciki a yau kamar nasa ƙirjin. Ya dinga bin sako da lungu na falon da idanuwa. Ƙayatuwarsa, kamshinsa yana daɗaɗa mishi ruhinsa. Ya lumshe idanuwansa yana ƙara godiya ga Allah, sannan ya kai ganinsa kan ɗakunan baccin guda biyu da ke falo. Yana canki cankar wanne ne zai ganta a ciki idan ya shiga. A sabule da sanyin jiki soyayya ya nufi ɗakin. Ya murda ƙofar ya tusa kansa ciki da sallama. Haske tarwai ko ina ga kamshin turaren wuta mai daɗi da yake tashi ya karaɗe ɗakin. Bin ɗakin da ya da kallo bai hange ni ciki ba, hakan ya sa ya sake kashe fitilun ɗakin ya juya baya zuwa ɗaya ɗakin wanda yake da yakinin ina cikinsa. Yana sako kai ya gama da ni cikin wani irin yanayi mara kyawu wanda saura kaɗan gangar jikin na ta faɗo ƙasa daga kan gadon. Ya saki ledojin hannunsa a ƙasa cikin firgita kafin ya kwaso da sauri zuwa muhallin da nake. Kamar jaririya haka ya tararo ni ga baki ɗaya cikin gigicewa. Jijjiga ni yake cikin rudewa yana ambatar sunana da magiya buɗe idanuwa na an kalle shi. Ni kuwa ban ma san yana yi ba, bala'in zafin da ya ji jikina yayi shine ya bashi tabbacin zafin zazzaɓi ne ya fitar da ni daga hayyacina. Zame ni daga jikinsa ya kwantar da ni ya miƙe da sauri. Har babbar rigar jikinsa na neman kayar da shi. Da hanzari ya fige ta ya wurgar da ita ya ɗebi ruwa ya nufi banɗaki, sai gashi ya fito da tawel da kuma roba. Bai tsaya bata lokaci ba ya kwance mun zan da ke jikina, ya zuge rigar ya cire ya ajiye ya bar daga ni sai wanda waya. Da rawar jiki ya tsoma tawel ɗin a ruwa. Ya fara goge min jikina. Ina jin saukar ruwa a jikina na saki wata irin ajiyar zuciya. Ina mayar da numfashi. Sai lokacin ya ɗan ji sanyi a ransa, haka ya ci gaba da goge min jiki har ya ɗan yi sanyi. Zafin ya ragu sosai, sai dai jikinsa babu inda baya rawa saboda ganin yanayin da nake ciki. Ganin na dawo hayyacina sosai ya tashi ya mayar da tawel ɗin da ruwa. Ni kam tunda na buɗe idanuwa na nake zubar da hawaye masu tsananin zafi. Har ya fito daga toilet ɗin ya nufi wardrobe ya ɗauko wata rigar bacci mai santsi iya gwiwa kuma hannun shi ne da ita. Ina hawayen a haka ya kama ni ya saka min rigar. Zuciyarsa na zafi sosai ganin hawaye na. Bayan ya saka min ya kwantar da ni ya miƙe koma ban ɗakin. Ina daga kwance a makure nake jin zubar ruwa, alamar wanka yake yi. Ya dan jima sosai sai na ji alamar fitowarsa ne maza na rufe idanuwa na dan ba zan iya kallon sa da tawala jikinsa ba. Sosai shi ma ya ji daɗi da ya tayar da ni idanuwa na a rintse domin ba shi da muradin na gan shi babu kaya a yanzu.
Ya ƙarasa wardrobe ya buɗe, ya ɗau kayan baccinsa, riga da wando, ya koma ban ɗaki ya saka. Sannan ya fito ya tsaya gaban dressing mirror. Ya ɗauki turare ya faffesa a jikinsa, ya ɗauki darduma ya shimfiɗa ya tayar da sallah. Duk da zuciyata cikin tsoro da fargaba take, amma ganin bai dawo gare ni ba sai na fara jin salama. Yana ta sallolinsa har wani gyangyaɗi ya fara ɗiba ta. Ban ankara ba har ya kammala ya ƙaraso gare ni, sai ji ne kawai an ɗaga ni cak an yi ƙasa da ni. Ya zauna ƙasa ya ɗora ni kan cinyarsa yana kallo na. Wata irin azababbiyar faɗuwar gaba na samu kaina, kafin ka ce me hawaye ya sake balle min kamar ruwa. Kamar ne ya janyo kajin da ya zo da su domin ya bani, amma na ƙi amsa, sai kuka nake yi. Ya juyin duniya na ƙi yin shiru. Ya rarrashi iyayen da yake ganin zan iya, iyayen da yake ganin zai iya, amma na ƙi sauraron sa. Amma shi ma zuciyarsa ta karye, idanuwansa duk sun ciko da kwalla. Rungume ni yayi yana yi min rada a kunne yana, "Aisha, dan Allah ki tausaya min, ki daina zubar da hawayen nan. Ki taimaka wa numfashi na, ki karɓa abin da na zo miki da shi, ki cika da yunwa ta illata ki. Na tabbatar a sha'anin bikin nan ba samun abinci kike yi ki ci sosai ba, sai kuka. An ta Hamida ta faɗa min yawan yunwa da ta tarar miki har da ita wajen sabbaba miki ciwo. Dan Allah ki haƙuri ki karɓa, kin ji?" Ni ba da son raina nake masa gardama ba, abincin ne kawai nake ji ba shi da muhalli a cikina, ba zan taɓa jin daɗin sa ba. Duniyar da rayuwar ma ba daɗin su nake ji ba, balle wani abinci. Har kuka kamar lemun yana roƙo na ci, amma naki, ina ta rusa kuka. Sai daga baya dabara ta faɗo masa, ya mun barazana akan zai kirawo abbana ya faɗa masa na ki karɓa abinci. Nan da nan na tsorata ne tunanin abba ko awa 3 bai yi da ya mun nasiha mai tsawo ba akan biyayya ga miji. Tun yanzu ya ji an fara kai korafi na, anya kuwa zai yi alfahari da yake cewa yana yi da ni? Ba da son raina ba, ba kuma da yardar zuciyata ba, sai dan babu yanda na iya. Haka na biyo muradin zuciyar Kamal. Ya dinga cusa min abinci, ina ci ina kuka, yana aikin rarrashi. Sai da ya tabbatar na ci da yawa sannan ya ƙyale ni. Ya matsar da ragowar gefe, bai saka ko loma ɗaya a bakinsa ba. Da kanshi ya raka ni ban ɗaki ya dinga hidima da ni wajen kunna min ruwa da matsa min makilin a jikin brush. Da ya fuskanci ba zan yarda ya wanke min bakin ba, sai ya miko min yawan umarce ni akan na wanke, yana jira na in gama an fito. Na jima sosai a ban ɗakin ina koke-koke na har idanuwa na sun kumbura sintim. Da ƙyar na iya wanke bakin, na kamo hanya na fito jiki a sabule ina bin bango. Ina fitowa yana tsaye jikin bangon banɗakin, ya jingina a kansa sama, idanuwansa a limshe. Motsi na saka shi buɗe idanuwan, ya wayo ya kalle ni. A maraice ya sakar min wani murmushi tare da faɗin, "Kin fito?" Ina tsaye babu magana sai gida masa kai da ne cikin tafiyar nutsuwa ya karaso inda nake tsaye, kamo hannuwa na ya ja ni gefen jikinsa. Rinsa idanuwa na ne ina jin tamkar ya kanga ni jikin wuta. A haka ya ja ni har gaban fitilun ɗakin ya kashe, sannan ya ɗauke ni cak. Sai kan gado ya kwantar da ni, ya ɗora kaina akan kirjinsa. Sai aikin bubbuga min baya yake yi, ni kuwa kamar an sake balle min hawaye na, sai shatata suke yi. Na tuno ya Abbas ina kowane hali yake ciki yanzu. Da sauri na kawar da tunanin saboda na san zunubi nake kwasarwa kaina. Ina jikin mijina amma ina tunanin wani. Duk wata hanya ta rarrashi kamar ya bi domin ganin na yi shiru na daina kuka, amma abin ya ci tira. Yana tsananin mamakin yawan hawayen da nake zubarwa, duk da ƙirjin Kamal mailwaci ne, amma ji nake yi a matuƙar kuntace nake. Da ya ga na yin shiru sai ya saka baki ya haurar rashi na da kalamai masu daɗi. Nan ma dai shiru. Karatu ya fara mini a kunne cikin muryarsa mai daɗin karatu da armashi. Karatun da yake mun ne saka limshe idanuwa na, ina jin salama da yayewar kunci a kirjina. Tabbas babu abin da ya kai karatun Alkur'ani da sanya nutsuwa a zukatan masu sauraro. Ne shiru sai na ji zuciyar da nake saki, sai ajiyar zuciyar da nake saki a jajjere. Kamal bai bar karatun ba sai da ya tabbatar na samu bacci sannan ya shiru. Haka ya kwana bai rintsa ba, tunani ya cika ransa fal. Yana jin tausayi na ga kuma halin da nake ciki na wannan kukan. Yanzu haka za mu ta zama kenan. Ni kuka shi kuma aikin rarrashi. Washe gari da safe kafin na tashi Kamal ne ya min gyaran ɗaki na da falo na, duk da kasancewar komai tsabe ki, amma sai da ya kuma gyarawa kyalkale ko ina. Tun asuba ma da ya tashi bai tashe ni ba, tunda ya san ba sallah zan yi ba. Shi ne da ya tashi ya je masallaci ya sallah, duk da shedan ya so makarar da shi.
Amma haka ya daure ya tashi. Duk da makarar da ya kuma kafin ya fita sai da ya je tashi Jamila domin ta yi sallah, wanda ta ci baccinta ta more babu wata fargaba, saboda ta san cewa mijinta ba zai angwance a wannan dare ba. Shi yasa bata damu kanta da tunani da kuka ba. Ya ta tashin ta tana jin sa tai banza da shi har sai da ya mata cakulkula abin da ba ta so. Aiko da sauri ta mike tana kunkuni ya dame ta. Ta shige ban daki ta bar shi da kallanta. Yana murmushi da girgiza kai. Sai da ya ji zubar ruwa a ban ɗakin sannan ya fita daga ɗakin ya nufi masallaci. Ana idar da sallah ya da gida gudun kar na tashi ban gan shi ba. Sai da ya kuma leka ɗakin Jamila ya tarar ta idar da sallah ta koma gado ta kwanta. Har ta koma baccin ta ya ja mata ƙofar ya fito ya nufi ɓangare na. Har lokacin bacci na nake rungume da fulo wanda ya saka mini, fuska ta duk da busasshen hawaye. Ya zauna gefe na ya tsira mini idanuwa yana kallo na. Fuskata ta yi fayau duk na rame dalilin tashin hankali. Ya sa hannu ya shafa fuskar ta sannan ya kwanta a gefe na. Fuskar sa na kallon ta. Numfashin mu ya gauraye da juna, limshe idanuwa ya kai kusan rabin awa haka sai kallo na ke yana mun wani irin kallo na ƙauna. Sannan ya miƙe ya fara gyara ɓangaren ya kunna turaren wuta. Nan da nan ko'ina ya ɗauki kamshi, da kansa ya shiga kicin ya ɗora ti da ya tafasa ya juya a filas ya wanke ya juye, sannan ya soya kwai ya haɗa duk wani abin da ya san za mu buƙata irin su madara, milo, bota da kofuna da cokali. Duk ya kai su dining ya shirya komai ya gyara kicin ɗin kamar bai yi girki ba. Ya koma ban ɗakin ya wanke kayayyaki na da na cire a daren jiya, sannan ya haɗa ruwan wanka. Ya wankansa ya fito ɗaure da towel, sai kamshin sabulun wanka yake. Bayan ya goge jikinsa ya shafa mayuka ya fesa body spray. Yana kallo na ina ta bacci na je buɗe wata show glass da ke gefe, ta gilas ce. Turarruka ne irin na mata da mura, ya buɗe humra ya tittila ya shafa a jikinsa. Kamshin ta ya saka shi limshe idanuwansa, irin wannan kamshin yake ta ji a jikina. Tunda aka fara hidimar biki bai taɓa jin kamshi mai sanyin daɗi da sanya nishaɗi irin wannan ba. Shi yasa a koda yaushe yake son raɓar jikina domin da ya shaki wannan daddaɗan kamshin. Ya gama shiryawa tsaf ya kyau cikin wani yadi dan uban su light blue ne mai shara-shara, ya saka hula da ta dace da kayan. Ya daura agogonsa sai ga Kamal ya fito ta ras da shi. Kyawunsa na ainihi ya fito. Bandaki ya shiga ya haɗa min ruwan wanka sannan ya da ɗakin. Ya rasa ta yanda zai iya tashe ni saboda ya san ina farkawa kuka zan saka masa. Shi kuma baya so. Ya tsani wannan kukan nawa. Zuciyarsa tana yi mishi zafi. A haka cikin fargaba daure ya karasa gadon ya sa hannu ya yaye bargon da nake lulluɓe da shi. Cikin rintse idanuwa ya saka hannayensa ya ɗago ni cak. Miƙar da ni ya ɗora na a cinyarsa da wata irin murya yake faɗin. Baccin ya isa haka mata ta, ki tashi ki wanka, ki karya, rana fa ta yi, kar baki su fara zuwa su tara amarya tana bacci. Ya faɗa cike da murmushi. A hankali na fara buɗe idanuwa na an na buɗe su tar. Duk da baccin bai sake ni ba, amma ji na da ni a jikin Kamal sai na dawo hayyaci na ga baki ɗaya na fara ƙoƙarin yin abin da na saba, wato kuka. Yana fuskanta hakan ya tare da hanzari yana marairaice fuska ya kwantar da kansa kafaɗa ta. Cikin tattausan murya ya ce, na haɗa ki da girman Allah karki kuka Aisha, dan kin san bana son wannan kukan naki. Haba mata ta yi aljanna, ki ji tausayi na, ki bar ruhin mu da zuciyar mu su huta dan Allah. Ni ba bakon zafi ba ne, ki faɗa min dukkan abin da ba kya so, ni kuma wallahi zan guje shi. Irin gudun da bera yake idan ya ga mage, ko da zai kasance zan kuntata, bana son damuwarki ko ta sakan ɗaya ne. Dan Allah ki daure mu zama aure ingantacce Aisha. Zaki same ni a yanda kike so ko ma fiye da haka. Wallahi ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Allah shi ya san yanda nake ji a zuciyata game da ke. Duk yanda zan faɗa miki ba za ki gane ba tunda zuciyarki ba ta tare da ni. Amma ina roƙon Allah ya karkato da hankalinki da zuciyarki gare ni. A lokacin da zaki gane ba a yi wani mai son ki a duniyan nan ba kamar ni Aisha. Ya dago kansa daga kafaɗa ta ya kamo hannuwana ya riƙe yatsun hannuwana. Kansa sunkuye baya son kallon idanuwana saboda yanda yanayin jikinsa ke zama a duk sanda muka haɗa idanuwa. Ya ci gaba da cewa, ba zan gajiya da roƙon ki ki min afuwa ba. Idan har ya kasance na ɓata miki, ban shiga rayuwarki domin na ruguza ta ba. Sai dan kaddarar mu ce ta zo a haka. Shi bawa ba shi da masaniyar kaddararsa sai ta same shi. Ni din ban taɓa tunanin zaki kasance matata ba a duniya.
Duk waɗannan abubuwan da suka faru sai jiya da aka ɗaura aure sannan na ƙara tabbatar da buwayar Allah. Shi Allah ba a masa dole, kuma komai ya cikin mulkinsa daidai ne, shi ne ya halicce mu. Don haka ya fi kowa son mu, shi yasa ya fi mu sanin abin da ya dace da mu. Kalaman Kamal sun ragargaza min zuciya, dukkan abin da ya faɗa na san gaskiya ne. Ni da kaina na san na yi dacen miji, sai dai soye-soyen zuciya da zuka shedan sun hana ni ganin dacewar da na yi da shi. Abin da na sa raina kawai shine zan dage da addu'a kan Allah ya cire min duk wata soyayya Abbas daga zuciyata, in dawoma cikin yi wa mijina biyayya ko da ba zan so shi ba. Hawaye ne ya zubo min masu zafin gaske har ya ɗiga a hannunsa. Ya ɗago tilas ya kalle ni, idanuwan mu suka haɗu, na ji gaba na ya wata irin muguwar faɗuwa. Ne maza na kawar da kaina daga gare shi cikin shashsheka kuka na buɗe baki a hankali. Muryata ba ta fita sosai, na ce ka yi haƙuri. Ina ƙoƙarin tsayar da hawaye na amma kamar waɗanda ake tunkuɗowa. Ni kaina ba na son daga zuwa na gidanka in taɓata maka rai, saboda na yi wa abana alƙawarin yi maka biyayya, kuma ba gazan gaza ba insha Allah. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe min damuwar da nake sanya ka a ciki. Ya juya da fuska ta gare shi yana share min hawayen da hannunsa, ya min kayataccen murmushi. Ya ce ni ne zan nemi afuwarki matata, saboda shiga rayuwarki da na yi ba da son ranki ba, amma ni baki min komai ba, kuma komai zaki min ba zaki laifi a gare ni ba, matuƙar ba saƙon Allah ba ne. Ina fatan matata za ta yafe min. Ya ƙarasa da tambayata. Na daga kaina a hankali alamar i. Kamal ya ji daɗi sosai har ya rungume ni ya dinga raɗa min kalamai masu daɗi da taushi. Amma da yake a lokacin zuciyata tana cikin sharafin kangarewa, tamkar maɗaci haka nake jin kalaman nasa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.